أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu kallon mu a wannan tasha mai albarka sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da cikin ni'imarsa da falalarsa ya nufi haɗuwanmu a wannan shiri mai albarka na musamman domin ki. Shiri wanda yake na musamman domin 'yar uwa musulma, wadda yake bibiya da zaƙulowa daga cikin nusus na shari'a abubuwa waɗanda suke suna da alaƙa da rayuwar mace ta ɓangaren addininta da zamantakewarta baki ɗaya. Idan masu kallo ba su manta ba, shirin da ya gabata mun kammala da wani hadisi mai girma wanda yake kwadaitarwa daga fadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga 'yar uwa mace akan abin da ya shafi zikiri da ambaton Allah. Yau kuma insha Allahu ta'ala muna tare da wani sabon hadisi ta fuskar tattaunawa a wannan shiri, ma'ana hadisi ne wanda bai gabata cewa mun yi magana a kan shi ba. Wannan hadisin ba wani hadisi ba ne ba illa hadisi ne da yake da matuƙar muhimmanci ga 'yar uwa musulma a irin rayuwar da muke ciki yanzu, duba da yadda rayuwa ta zama, baƙin al'adu da sabbin ɗabi'u kullum suna bijirowa a cikin al'umma, tunani yana canjawa, ana koyon wasu halaye na daban waɗanda suke ba bisa koyarwa ta shari'ar Musulunci ba, ko kuma a ɗauki wasu al'amura ya zamanto an rataya wa addini ta fuskar ƙage da nuna cewa addinin Musulunci kamar wani bagidajen addini ne wanda bai ba da dama ga mace ta fuskar wasu abubuwa waɗanda suke na maslahohi na rayuwarta da yau da gobanta ba. Da haka irin wannan gaba na ga dacewa da cewa yana da muhimmanci mu ɗauko wannan hadisi mu tunatar da 'yan uwa musulmai mata a kansa, domin mu ƙara samun ƙwarin gwiwa da jin cewa lallai addinin Musulunci addini ne da ya yi wa mace mu'amala wadda take ta tausasawa da ba ta dukkanin wani abu da take buƙata a matsayinta na mace musulma, wanda yake ya dace da halittarta ta rauni da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta a kanta, da kuma ba ta kariya, dukkanin kariya wadda take za ta kare ta a matsayinta na mai raunin nan dai da ba zai kasance ta shiga guraben da za su zamanto barazana ne a gare ta ko kuma cutarwa a gare ta ba. Wannan hadisi ba wani hadisi ba ne illa hadisin da sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: قالت النساء للنبي صلى الله عليه وسلم: غلبنا عليك الرجال، فاجعل لنا يوما من نفسك. فوعد يوما لقيهن فيه فوعظهن وأمرهن، فكان فيما قال لهن: ما منكن امرأة تقدم ثلاثة من ولدها إلا كان لها حجابا من النار. فقالت امرأة: واثنين يا رسول الله؟ فقال: واثنين. أخرجه البخاري ومسلم. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto ya faru tsakaninsa da mata musulmai na wancan lokacin, ma'ana mata sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa wata mace ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take ce da shi: ghalabana alaika rijal ya Rasulullah, mata maza sun fi mu samun galaba a kanka. In an ce galaba a nan, ba ana nufin galaba ta faɗa ba, ka ci galaba ko nasara akan abokin faɗanka, sai dai tana nufin cewa maza su ne suke tare da kai ya Rasulallah a yau da gobenka, suna tare da kai a masallaci, suna tare da kai a majalisinka, suna yin tafiya da kai, suna zuwa yaƙi da kai, suna raka ka unguwa, su raka ka ziyara da duba mara lafiya, su raka ka kasuwa, suna tare da kai a cikin yau da gobenka. Don haka sun yi galaba a kanmu a gurin samun tagomashi daga gare ka. Saboda me? Wannan mulazama, wannan tarayya da suka samu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto za su kwashi romo daga cikin romo na annabta sama da wanda ba su samu wannan dama ba. Su kuwa mata suna cikin gidaddaji, suna ɗakunan aurensu, suna cikin al'amuransu waɗanda shi ne yake asasin rayuwarsu, zaman gida da sauke hakkokin miji da kula da gida da kula da tarbiyyar yara.
Da haka sai wannan mace ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa, ya Rasulullah, maza sun yi galaba a kanmu ta fannin abin da ya shafi samun riba da kwasa daga cikin ilimin da kake basu ko kuma abin da suke gani na daga gare ka na mu'amala da ɗabi'u. Sai ta ce, ya Rasulullah, faj'al lana yawman min nafsik, ka sanya mana wata rana daga cikin lokutanka, ka ba mu wani lokaci, ka ware mana wata rana da za mu zo mu same ka mu ma a cikin lokacinka, ya Rasulullah, kai mana alfarma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu alkawarin wata rana da zai haɗu da su waɗannan gungu na mata da za su zo mata muminai su saurara daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da suka zo a wannan rana, fawa'azahunna, sai ya musu wa'azi, wa amarahunna, ya musu umarni, ma'ana ya musu tunatarwa, ya musu umarni cikin abin da yake koyarwa ce ta shari'ar musulunci gare su cikin abubuwan da yake sun shafe su ne su mata ɗin su su kaɗai. Fakana fi ma qala lahunna, yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da waɗannan mataye a irin wannan zama da ya gudanar da su, ma min kunna imra'atun tuqaddimu thalathatan min waladiha illa kana laha hijaban minan nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, babu wace mace daga cikin ku. A nan gurin malamai suka ce daga cikin ku ba ana nufin iya matan da suke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai Annabi yana magana ne da mata musulmai, mata muminai. Babu wace mace daga cikin ɓangare na mata musulmai ko mata muminai tuqaddimu thalathatan min waladiha, da zai kasance ‘ya'yayanta guda uku sun gabace ta, ma'ana gurin komawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya zamanto mace ta haifi ‘ya'ya amma sun rasu kafin ita, illa kana la hijaban minan nar, face waɗannan ‘ya'ya sun kasance mata wata iyaka, wata togaciya, wata kariya da za ta zamanto tsakaninta da wuta ranar gobe kiyama. Faqalat imra'a, sai wata mace ta ce, ya Rasulallah, wathnaini, har guda biyu ma? Ma'ana nan Annabi ya ce ya'ya guda uku, sai take tambaya shin koda guda uku ne ma? Sai guda biyu ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, har guda biyu. Ya tabbatar mata da cewa koda guda biyu ne, 'ya'yan nata da suka gabace ta za su zamanto mata kariya, za su zamanto mata katanga daga shiga wuta a ranar gobe kiyama. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda limaman hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi a cikin littafansu. A cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mata, ya ware musu rana ta musamman, ya sanar da su daga abin da yake ya shafi addininsu, ya wa'azantar da su, ya kwadaitar da su da haƙuri, ya nuna musu irin roman da yake cikin haƙuri da mace za ta yi idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ta da rashi na 'ya'yanta, ma'ana ta haifi 'ya'ya su zo su rasu a kan idanta, saboda sanin irin ƙuna da ɗacin da mace take ɗanɗana a irin wannan musiba, ga kuma tarin tagomashi na lada da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadarwa wadda duk ta yi haƙuri sa'ilin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mata wannan musiba. A cikin wannan hadisi akwai gaɓoɓin magana daban-daban daban. Magana ta farko da ya kamata mu fara lura da ita a cikin wannan hadisi shine zuwan ita wannan baiwar Allah gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da take bashi ko take bashi hanzarinsu ko ta kawo kukansu na cewa maza sun fi mata galaba ta fannin samu da kwasa daga ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a nan sai mu gane cewa matan sahabbai sun kasance masu lura, masu kwaɗaituwa gurin sanin abin da yake ya shafi addininsu. Ba su kasance gidadawan mata ba, ba su kasance 'yan gargajiya ba waɗanda ba su damu da miye ya za a yi su bauta wa Allah ba, me abin da yake kansu na hukunce-hukunce na shari'a ba. A'a, sai suka kwaɗaitu, suka zo suke neman cewa lallai sun yadda da cewa ilimin addini abu ne mai muhimmanci a cikin rayuwarsu. Ya za su bauta wa Allah abu ne da suke da lalurarsa. Da haka sai suka wakilto ɗaya da ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo mishi kuka, ta gaya mishi cewa ga fa buƙatar da suke da ita a matsayinsu na mata musulmai, ba dan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san buƙatar su ba, Sai don wata hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki da za a fita da ita ɗin a cikin faruwar haka ɗin. Sannan kuma ta cewa su ɗin nan ya zamanto sun kwaɗaitu da wannan abin ta yadda za su samu babban lada a cikin wannan kwaɗaituwa da suka yi na cewa su samu daga ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi. Domin akwai wata riwaya ta wannan hadithi ɗin wanda Abi Sa'id al-Khudri ya yi, kuma Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da ita a cikin littafansu, inda a cikin wannan riwaya mace ce ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ce mishi, ya Rasulullah, maza sun fi tafiya da sun fi samun kaso na abin da ya shafi maganganunka. Don haka ya Rasulullah, ka sa mana rana, ka ware mana wata rana da za mu zo mu same ka, ka sanar da mu daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu, istama'na fi yawmi kaza wa kaza fi makani kaza, ku haɗu a rana ta kaza da kaza a wuri kaza. Ma'ana dai aka yi inda za a haɗu ɗin, inda za a gudanar da majalisin. Sai suka taru, sai ya zo musu, fa'allamahunna mimma allamahu Allah, sai ya koyar da su, ya sanar da su cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi. Don haka a nan gurin za mu fahimci cewa lallai mata sahabbai a wancan lokaci suna kwaɗaituwa zuwa ga sanin ilimi na addininsu. Shi sa na Aisha radiyallahu anha take faɗi a cikin athar wanda Imam Muslim ya fitar da shi, inda take cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yakun yamna'uhunna al-haya'u an yatafaqqahna fi ad-din. Ma dalla da mata, matan mutanen Madina, kunya bata kasance tana hana su neman sani akan abin da ya shafi addinin su ba. Ma'ana duk abin da yake addini ne, ya za a bauta wa Allah, ya za a gudanar da addini, ba sa jin kunya a cikin neman wannan sani, domin hanya ce da za a san cewa ya za a bauta wa Allah cikin abin da Allah ɗin ya shar'anta. Shi yasa wannan dalili ya gadar da tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gashi mata sun zo sun nemi ya ba su lokaci, kuma ya ba su lokacin, kuma ya sanar da su. Wannan ya sa tun a lokacin cikin iyalan gidansa aka samu zakakuran mata waɗanda suka yi fice a abin da ya shafi ilimi na addinin musulunci. Ba ma wannan kaɗai ba, da kansa yake gayyatowa cewa a zo a koya mawa matarsa Hafsa radiyallahu anha, yake cewa Ashifa ta zo ta koya mawa Hafsa abin da ya shafi karantawa da rubutawa kamar yadda ta koya mata ruqyatun naml. Ashe kenan mata tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna karatu, kuma an ba su dama da su karatu, kuma sun kwaɗaitu da su karatu din. Shi yasa Nana Aisha har kullum ta kasance mana abin buga misali na abin da ya shafi jajircewa da gudunmuwar da mace take yi a fage na ilimi, fage na addinin musulunci, da irin yadda za ta yi tasiri a ciki. Nana Aisha radiyallahu anha, Alhafiz Shamsuddin Zahabi yana faɗi a kanta yake cewa Nana Aisha ta yi wayar ilimi mai yawan gaske, ilimi wanda yake ingantacce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mishi albarka a ciki. Ta rawaito daga mahaifinta, ta rawaito daga Umar radiyallahu an, ta rawaito daga Fatima, ta rawaito daga Sa'ad, ta rawaito daga Hamza ibn Amr al-Aslami, ta rawaito daga mutane daban-daban, wanda wannan sai ya nuna maka kasancewa ta matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kadai bai sa ta wadatu da iya abin da ta samu a shekarun da ta rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A'a, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ta ci gaba da neman sani cikin abin da ta san ita bata ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a gurin sauran sahabbai, gurin mahaifinta, gurin Umar radiyallahu an, gurin wane, gurin wane, wanda wannan sai ya bayu da cewa ta zamanto zakakuran mace wadda take mai ilimi. Urwa ibn Zubair yana cewa ban ga wata mace, ko ya ce ban ga wani ɗan adam wanda yake yafi na Aisha sanin ilimi na fiƙihu, sanin ilimi na tibbu, sanin waƙe na yaren larabci, tarin ilimi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata kamar yadda ya ba na Aisha ba. Wannan Urwa ibn Zubair yake ba da wannan shaida akan Nana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha kallabi ce tsakanin rawuna na irin yanda ta samu ilimi kuma ta ba da wannan ilimi a rayuwarta har Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarta. Ta kasance cikin mazaje waɗanda suka fi rawaitar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith 'an al-mukhtar khair mudar, Abi Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqah wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Ita kadai A tsakanin mutum guda bakwai daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka farawaito hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tarbiyya da Nana Aisha ta samu, wannan tarbiyya da mata sahabbai suka samu, ita ce dai ta ci gaba da biyowa, ta ci gaba da shiga cikin al'umma magabata na ƙwarai har zuwa yanzu da muke rayuwa. Ummu Darda alfaqiha zahida take cewa ta kasance tana neman ibada, ma'ana tana neman abin da za ta samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki da shi a cikin dukkanin al'amura. Sai ta ce fama ahbabtu li nafsi shay'an ashfa min mujalasati ulama'i wa muzakaratihim. Ta ce ban samu wani abu wanda ya kasance ya biya mun buƙata ta, wannan buƙata da take da ita ta kasance mai ibada a cikin dukkanin al'amuranta ba, sama da kasancewa ta raɓi malamai, ta gudanar da zamantakewarta da malamai, ta kuma yawaita muzakara ta ilimi da malamai. Ku duba ku ga yadda irin nagartattun mata magabata na wannan al'umma suka kasance sun siffanta da kwaɗaituwa da abin da ya shafi neman ilimi da yaɗa shi. Wannan ce ta sa aka samu zakakuran mata wanda suka ba da gudunmuwa gurin samar da mazaje waɗanda duniya ta musulunci a fannin ilimi take alfahari da shi. Dubi irin gudunmuwar da mahaifiyar Imam Shafi'i ta bayar gurin samuwarsa. Dubi irin gudunmuwar da mahaifiyar Imam Bukhari ta samar a cikin rayuwarsa. Dubi irin gudunmuwar da mahaifiyar Ibn Hibban rahmatullahi alaihim jami'an ta samar a gurin samuwarsu da kuma samantuwarsu fitulu jagorori a cikin al'umma wanda har yau duniyar musulunci take alfahari da shi. Sannan a cikin kasancewarsu bijiman malamai, duniyar musulunci ba za ta manta da Hafsa bintu Sirin rahmatullahi alaiha ba, da irin yadda ta kasance tun a ƙananan shekaru da malamai na tarihi suke cewa bai tafi cin shekara 12 ba, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ta da hadda da kiyaye kalmomi na Alƙur'ani mai girma. Sannan ku duba ku ga nisa na shekarun da yake tsakanin haddacewarta da Alƙur'ani shekara 12, kuma Allah ya bata tsawon rayuwa har ta kai shekaru 90, sannan Allah ya karɓi rayuwarta. Mahaifinta idan wani al'amari aka zo da shi na abin da ya shafi Alƙur'ani, al'amarin ya cuɗe an kasa gano yaya ne, kai tsaye sai ya ce izhabu fasalu Hafsa ta kaifa taqra, ku tafi ku je ku tambayi Hafsa ya take karanta kaza, me ta sani akan wannan gurin, saboda irin ɗimbin ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ta da shi. Don haka dai abin da nake so mu gane, tarbiyya ta neman ilimin addini ta samo asali ne tun daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya ba ma waɗannan mata dama bayan kwaɗaituwarsu da zaburuwarsu da sanin muhimmancin ilimi ɗin da suka yi a cikin rayuwarsu, sai suka nema daga gare shi ya ware musu rana ta musamman da suka zo ya sanar da su da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi. Wannan sai ya zamanto wani jan hankali ne da zabaraswa a gare mu, mu da muke rayuwa yanzu, mu sani cewa yana daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana a wannan zamani, a cikin garuruwanmu, a cikin gidaddajinmu, a tafukan hannunmu, hanyoyi daban-daban wanda za mu bi domin samun ilimi na addini da sanin yadda za mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, da sanin yadda za mu gudanar da rayuwarmu cikin koyarwa ta addini. Ya za mu mu'amalanci kawunanmu, ya za mu mu'amalanci mazajenmu, ya za mu tarbiyyanci 'ya'yayenmu, ya za mu mu'amalanci maƙotanmu, ya za mu mu'amalanci sauran al'umma da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara rayuwarmu da ita. Cikin sauƙi Allah ya ba mu waɗannan damammaki, kamar yadda na faɗa, har a tafin hannu, ta hanyar wayoyi da hanyar kafafen sadarwa na zamani da ake da shi, za mu samu ilimi mai yawan gaske wanda zai kasance mana fitila da jagora a cikin al'amari na rayuwarmu. Amma sai dai kash, da yawa daga cikin mata ba sa amfani da irin wannan damammaki da sauƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana, wanda wannan ni'ima ce, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu akan wannan ni'ima ta sauƙi da ya kawo mana, domin ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Lallai sanu dai Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka akan dukkanin wani abu da yake ni'ima tasa da ya azurta bawa da shi a ranar gobe kiyama. Wannan sauƙi da ya kawo, me muka yi da shi kuma ya muka amfana da shi? Mu sani cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda bai kamata a ce mun kubtarwa kanmu samun wannan tagomashi a cikin harka ko hanya ta neman sani da ilimi na addinin musulunci ba, domin a cikin neman sanin ilimi na addini, a cikin hanyar bibiyar malamai a zaurukansu, ina ce zaure, Ina nufin gurabe da suke gudanar da koyarwa da karatuttukansu ta hanyar koyar da wasu littattafai na musamman ko kuma gudanar da wasu darussa waɗanda suke sun shafi rayuwar mata ɗin kai tsaye ko ma rayuwar musulmi ga baki ɗaya. To a cikin wannan akwai samarwa da rayuwa ɗin wani abu na alkhairi wanda mutum zai gudanar da rayuwarsa a kansa da kuma ribatar lokacinsa, domin lokaci ni'ima ne, kuma Allah zai tambaye ki akan wannan lokacin me kika gudanar a cikinsa. A cikin wannan akwai samarwa da kanki sani akan abin da ya shafi addinin ki baki ɗaya, ta ɓangaren aƙida, ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren mu'amala. A cikin wannan akwai gudanar da lokaci akan ɗa'ar Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah Maɗaukakin Sarki shine ya umarni da bawa yayi karatu. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Umarni ne daga Allah Maɗaukakin Sarki na cewa musulmi ya nemi ilimi, ya nemi sani. Don haka a cikin wannan akwai da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin wannan akwai samun lada da mutum zai samu daga Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin tagomashin da Allah ya tanadar na cewa mutum idan ya kasance yana neman ilimi, aka haɗu a wani majalisi domin neman ilimi na addini, to Allah Maɗaukakin Sarki zai tanadar da lada na musamman ga ma'abota wannan majalisi, ga ma'abota wannan zama, ga ma'abota wannan wuri da aka taru saboda samar da sani wanda yake na addini, sani wanda yake zai haskaka rayuwar musulmi. A cikin wannan akwai samar da alaƙa kyakkyawa tsakaninki da 'yan uwanki mata musulmi. Na'am, in kina zuwa makaranta, kina zuwa majalisin ilimi, akwai sa rai, zato mafi rinjaye na cewa duk wanda zaki haɗu da su a wannan wuri mata ne waɗanda suke nagartattu, ilimin addini suka sa a gaba suke nema, sai ya zamanto kin samarwa da kanki abokai waɗanda suke nagartattu. A cikin neman ki ga ilimi akwai da'awa da kira zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin Sarki, domin a wannan hanya, cikin abin da zaki sani, cikin abin da zaki sanar, cikin aiki da zaki yi a gani da siffofinki da ɗabi'unki, akwai da'awa, baki san wadda za ta kwaikwaya ko ta saurara daga gare ki ta samu ta amfana da shi ba. Duka wannan yana daga cikin fa'idoji da mace musulma za ta iya samu a gurin neman ta da ba da lokacinta ga samun ci gaba na abin da ya shafi ilimi na addinin musulunci. Wannan abin da ya shafi gaba ta farko kenan ta mata sun zo sun nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sanya musu rana ta musamman da za su zo su koyi ilimi daga gare shi, ya sanar da su daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi. Abu na biyu ko gaba ta biyu ta wannan hadisi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya zauna da waɗannan mata, ya yi musu wa'azi, ya nusashe su, ya musu umarni cikin abin da yake na addini. Cikin wannan umarni ko cikin waɗannan abubuwa da ya sanar da su shine ya faɗa wa mata wani al'amari wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Wannan al'amari shine haƙurin da mace musulma za ta yi idan Allah ya jarabce ta da cewa ya azurta ta da ɗa kuma ya karɓe wannan ɗan, inda manzo Allah ya nuna cewa ‘ya'ya uku, ɗaya daga ciki ta yi tambaya, ya Rasulallah, ko da biyu? Ya ce ko da biyu. Na haka a nan wannan gabar za mu fita da wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda ya game fa'idar wannan gaba, shine muhimmancin da haƙuri yake da shi da kuma irin falalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadarwa bayinsa masu haƙuri. Mu sani cewa haƙuri a rayuwa abu ne wanda yake labudda minhu, dole ne mutum ya yi haƙuri. Haƙuri a cikin al'amura da mutum yake so ya cimma na nasara na rayuwa ta duniya ma wajibi ne, lallai ne ga duk wanda yake so ya samu nasara sai ya gauraya ayyukansa da haƙuri. To ina ga wanda yake so ya samu nasara da rabauta a gurin Allah Maɗaukakin Sarki da samun tsira da kuma samun tagomashi na gidan aljanna, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna daga ciki. Don haka ki sani cewa lallai haƙuri yana da muhimmanci a cikin gudanar da abin da ya shafi addininki da abin da ya shafi bautarki ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma hakan zai gadon miki da falaloli masu girman gaske, falala mai yawan gaske a cikin abin da ya shafi rayuwarki. Tun a nan duniya za ki fara ganin wannan alkhairai na da haƙuri ya gadar miki, ballantana kuma a kai ga gobe ranar gobe kiyama. Daga cikin alkhairai ki sani cewa ga haƙurinki idan Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko miki da musiba ta rashin 'ya'ya, kai musiba ma ga baki ɗaya, akwai samarwa da kanki cewa ki samu kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga lamarinki, ya shiga al'amuran rayuwarki. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, inna Allaha ma'as sabirin. Sanu dai Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da bayinsa waɗanda suke masu haƙuri.
Allah ya shiga lamarinki, ya zamanto yana tare da ke, to sai ya kasance miki al'amarin ya zo miki da sauƙi, rayuwar ta zo miki da sauƙi, ki samu nutsuwa ko da wannan al'amari da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki mai girma ne, saboda Allah ya shiga lamarinki. A cikin haƙuri akwai samun rabauta da soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son bayinsa waɗanda suke masu haƙuri. Dukkanin wani musulmi wanda ya san me yake mai ciwo, ya san me yasa a gaba na manufa ta rayuwa, me yake so ya cimma, to lallai yana so ya dace da samun soyayya daga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka idan kina da sifa ta haƙuri, kika haƙurƙurtar da zuciyarki akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗoro miki na jarabawa, to ki sani cewa kina da dama na kasancewarki cikin bayan Allah wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake son su. Zan dakata a nan saboda duba da yanayi na lokaci. A shiri na gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan tattaunawa da abin da wannan hadisi mai girma ya kunsa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.